Da aka bayar na matan nan da ta shiga hali sakamakon barinta da mijinta ya yi a unguwar Shagari Locust na yankin Katsina, abin ya ɗau hankalin mutane da gwamnatin jihar Katsina. A wancan lokacin an ba da rahoton cewa mai gidan da ya ba su hayar gidan mai ɗaki ɗaya ya tashe su daga gidan tare da ba su lokaci su kwashe kayansu sakamakon rashin biyan haya na wata 6. Halin da ake ciki yanzu, iyalan sun samu sauyi na rayuwa, inda matar 'yar shekara 25 Hadiza Abubakar da ke da 'ya'ya huɗu wadda ta fito daga jihar Kwara yanzu ta samu gidan kanta mai ɗaki uku a dai wannan unguwa, inda suke zaune cikin farin ciki sakamakon tallafin gwamnatin jihar Katsina da sauran ɗaiɗaikun mutane.
Da na shiga matsala, amma yanzu an taimaka mani har gani na cikin wadata, yanzu ba abin da na rasa. Kuma na gode wa mutane, na gode wa gwamnan Katsina, Allah sa albarka, Allah saka da alheri. Yanzu ga da abinci, da sai na je na yi bara in ci, amma yanzu gani cikin wadata, gani da katon gadona da gida na kaina.
Daɗin daɗawa, baya ga saya musu gida, gwamnatin jiha ta ɗauki nauyin iyalan da ya haɗar da makarantar yaran, yayin da gidauniyar ci gaban al'ummar Shagari Locust ke sa ido kan zaman iyalan, musamman ma yaran.
Wannan ɓata ma Hausa Fulani suna yake, ɓata Musulunci suna yake. Yana ja ana cewa ga yadda Hausawa Musulmai suke, yana ja ana zage mu babu gaira babu dalili, yana ciya ana cewa talauci ne ya mamu yawa, ye wane ne, bacin ba talauci ba ne ba, wallahi talla iskanci ne.
An sai mata gida na 3,100,000, an yi gyare-gyare. Hukumar SEMA ta kai mata injin ɗin markaɗe, mun kai mata kayan sana'o'i, mun je mun kai mata gidan mun ajiye. Sannan abinci ta samu buhu sama da buhu 10, ga abin kwanciya wanda duk hukumar SEMA ce a ƙarƙashin jagoranci na da umarnin mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa aka yi mata wannan hidima.
Yara, alhamdulillah, gwamnati ta jihar Katsina ta ɗauki ɗawainiyar karatunsu. Mun kai su makaranta ta wata makaranta da ake ce ma kulliya Arabic and Islamic Studies da kuma Western Education, duka za su haɗa. In suka tafi tun sabuwa su dawo sai ƙarfe 6. Sai ɓangaren lafiya kuma an ɗauki kula da lafiyar su kyauta.
To sai dai a ɗaya ɓangaren, mijin matar kuma mahaifin yaran, wanda ɗan asalin jihar Kaduna ne da har yanzu ba a san inda ya shiga ba, an ce ya bugo waya mako 2 da ya wuce yana cewa bai iya dawowa wurin iyalan nashi saboda fargabar da yake yi na hukuma ta kama shi.